أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم أيها الإخوة ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta mu da ganin wannan lokaci mai tara albarka, lokacin da muke gudanar da wannan karatu na tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon fahimta don fatan ci gaban addinin Musulunci da musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya shirye da mu, ya shirye mana da zira mu bisa hanyar sa madaidaiciya. Allah ya datar da mu da duka alkhairan da ke cikin wannan dare da wanda yake bayan shi, da kuma kare mu daga sharrin da ke cikin daren da wanda yake bayan shi. Ƙasar mu Allah ya zauna da ita lafiya. Abubuwan da suke damun mu a wannan ƙasar ta mai albarka, Allah ka yaye mana, Allah ka kawo mana sauƙi. Ya Allah, muna tawassuli da wannan ibada na azumin watan Ramadan. Ya Allah, ka yaye mana wannan musifa. To, idan ba a manta ba, jiya mun kai ƙarshen suratul Safat. Yau kuma za mu tashi insha Allah suratul Sad. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo da ya cusa mana fahimta kuma ya azurta mu yin aiki da abin da ya fahimtar da mu. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. صاد. والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب.
Na'am. Suratul Sad madaniya, wato wannan sura an saukar da ita a Madina, kenan ta sauka bayan hijira. Ya sitta aw samani wa samanuna aya. Wato ita ba kamar wata gabata ba. Sura ta gabata tana da ayoyi 180 da 185.
Ko da shida.
Ko da shida. To ita kuma wannan tana da ayoyi sitta aw samani wa samanu, ko dai 86 ko kuma 88. Mawdu'u ar-ra'is, mawdu'u sura ar-ra'isi, wato abin da sura take karantarwa, bayanin nizamin sulɗa, wato bayanin yadda ake tsara shugabanci, wal idaratul islamiyya wa siyasatul umma, wato yadda ake tsara al'amuran jama'a da kuma shugabanci, shine siyasa, wato shugabancin al'umma. Wato suran ta ɗauko abubuwa masu girma. Allah shi ba mu ikon fahimtar su kuma ya ba mu ikon aiki da su. Da suna Allah mai rahama mai jin kai. Ubangiji mai girma da ɗauka ya ce Sad, Allahu a'lam bi muradihi bihi.
Allah shi ya san abin da yake nufi da wannan harafi. Wani harafi na sadun wal qur'anu bi dhikr. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yana rantsuwa da alqur'ani wanda yake mai tunatarwa, mai bayani, wato yana bayanin ma ya hataju ilai fi din wa shara'i, wato yana bayanin abin duk da ake buƙatuwa zuwa gare shi a cikin addini, wa shara'i da shari'o'i, wal mawa'idi. Wa jawabu hadha al-qasam, jawabin wannan rantsuwa, Allah subhanahu wata'ala shi yana da iko ya rantsa da duk abin da ya so ya rantsa da shi, amma mutum komai girman shi ba a yarda ya rantsa da wani mutum ba, balle wani itace, balle kuma wani abu saɓanin wannan. Manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce man kana halifan falyahlif billah aw liyasmut. Duk wanda ya kasance yana son ya rantsuwa to ya rantsa da Allah ko kuma ya shiru. In ba zai rantsa da Allah ba to ya shiru. Amma in ya kuskura ya rantsa da wani abu ya zama mushriki, ya zama mushriki. Balil ladina kafaru fi iddatin wa shiqaq. Allah ya ce a bari, wato lalle waɗannan da suka kafurta suna cikin wani girman kai, suna da cikin wani jiji da kai da ainihin kabilanci, wa takabburun an iman, da wato da girman kai game da imani, wa shiqaqan da kuma saɓani, ay khilafan wa adawatu lin nabi. Sannan gashi suna gaba da manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Kam ahlakana min qablihim, Allah ya ce wato su, Allah ya ce da yawa mun muka halakar da wayanda suka wuce gabaninsu, min karnin, na karnoni daban-daban. Nan ce karni shekara 100 kenan. Ai ummatun min al-ummam madiya, wato da yawa mun halakar da karnoni na al'umma na al'ummomin da suka wuce a baya. Fanadau ina nuzul azabi, wato suka yi ta kira lokacin da azaba ta sauka a kansu, suna wani lokacin kuma za su tuba. Wala
تحين
fanadau ko wala
فنادوا ولا تحين مناص.
Wala ta hina ko yawwa ta wannan ce na gani wani tsakanin su kamar ba a haɗa kalmar take ba. Wala ta hina manas, wato sun yi kira amma kuma kiran ba zai masu amfani ba. Ai laysa hinin, wato ba lokacin kiran ba ne ba, sun riga sun bashi. Wa ajibu an ja'ahum munzirun minhum, kuma suna mamaki dan mai gargaɗi ya zo musu daga cikinsu, ay rasulan min anfusihim, manzo daga cikinsu, yin abin da yanzuruhum wa yakawufuhum, wala wato yana ainihin gargaɗin su kuma yana tsoratar da su bin nar da wuta ba'ar albas wanda za ta same su bayan tashin alkiyama, ɗan dai ba su imani ba a nan duniya. Mai gargaɗin da ya zo, wato wa huwa nabi aduwu zalika, wato su shine mai, wato mai gargaɗin shine annabin Allah, wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma su a gurin su shine makiyin a wurin su, wato al'amarin su yayi muni. Fa kaifa ya aqil annahu yaktasu min bayanina bi hadha al-mansib al-ali. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa qala al-kafiruna, ko kafirai suka ce me hadha sahirun kazzab, sa cewa wannan mai sihiri ne kuma ma makarici ne.
Aj'alu alihatan ilahan wahida.
أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء.
Yanzu a sa abin bauta guda ɗaya tak. Hai su ƙala lahum qulu la ilaha illa. Lokacin da manzo Allah ya ce, manzo Allah suna sallan da ya ce da su su faɗi kalmar la ilaha illallah don su zamanto musulmi, sai suke cewa ya za a yi abin bauta guda ɗaya ya ishi mutane duka, a ce gaba ɗayan mutanen duniya wasu ake abi abin bauta guda ɗaya, ilahan wahida, abin bauta guda ɗaya tak. In hala da shay'un ujab. Suka ce kai, wannan magana ne ta ɗan Abdullahi, kai wato wani abu ne wanda yake abin mamaki, ai ajibin balik, wato abin mamaki ne wanda ya kai matuƙa fil ajabin wajen mamaki. Fa innahu khilafa ma abadaga alaihi aba'una. Suka ce ai wannan abin da Muhammad ya zo da shi ma ai ya saba ma abin da yake ɗabi'an, wato ɗabi'a na iyayenmu. Kuma na shahiduhu min anna al-wahidu la yakfi amaluhu wa qudratuhu bi shay'an kasir. Suna cewa ya za a ce abin bauta guda ɗaya zai ishi dukkan al'ummar duniya? Ai wannan wani abin mamaki ne. Wan talaka shi ne ko? Wan talaka al-mala'u minhu, sai wasu daga cikin shugabanni daga cikinsu, ai sharafa, wato maɗaukaka daga cikinsu, min al-kufar, wato na kafirai, ba da istimai ma ya da'una ilai, bayan sun saurari abin da aka kira su zuwa gare shi, min tauhidillahi, na kadaita Allah da bauta, wa ibadatihi, da bauta masa, wal iqrar bi kalimatin la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake neman su su yi ikirari da wannan kalma ta shahada, su zamanto musulmi, sha babu an bauta da gaskiya bisa cancanta sai Allah, kuma lallai annabi Muhammad manzansa ne. Ai mimma yahmiluhum ala ittihadi kalmati, wato wannan zai ɗauke su ta yadda kalmar su za su zamanto guda, ya zamanto an haɗa kai. Wata jawo shamlahu wa izzatu quwwatihim, wannan zai jawo, wato zai sanya haɗuwan kansu, kuma zai sanya ƙarfin, wato za su zamanto masu ƙarfi, domin ina duk aka haɗu za a yi ƙarfi, amma aka rarraba fa babu ƙarfi, kamar halin da muke ciki yanzu. Allah sauƙaƙe. An shiga an fita, an rarraba kan musulmi na duniya, ba wai na Najeriya kaɗai ba, an kasa-kasa, ta kai yanzu musulmi ba mu da wani shugaba wanda yake guda ɗaya wanda duk duniya ta yarda da shi, sai dai waɗancan suna da nasu, waɗancan suna da nasu. Allah ya sauƙaƙe. Muddin kuma an rarraba, to kuma ba za a yi ƙarfi ba. Ayyamlikuna bihal arab wa tadiru lahum faqalu menene ayin anim shigo wa qalu ay yaquluhum li ba'dihim li ba'd amshu wasbiru ko suka ce anim shi ku tafi, wato sashen suna cewa sashe ku tafi, wasbiru ku dai yi haƙuri ala alihatikum. Abinda za a yi yanzu, wannan abu da Muhammad yake faɗi kawai tattara shi za a ƙyale shi, a yi haƙuri a tafi akan abin da iyaye da kakanni suke akan shi. Isbitu ala ibadata, wayannan gumaka da iyaye da kakanni suke bauta musu, to ku yi haƙuri, ku doge, ku tabbata a kansu.
Magana banza. Inna hadha al-madhkur min at-tauhid. Wai suna cewa wannan kadaita Allah ɗin nan da bauta da aka ce, suna ganin ai wannan minna ai bina wala in infikaki lana anhu, wato ba abin ne, ba wani abu ne wanda yake za mu bashi kawai haka nan ba. A'a, a koma dai a tsare abin da aka saba iyaye da kakanni suna yi ɗin nan, to a je a ci gaba da riƙewa.
بل لما يذوقوا عذاب.
No. Ubangiji subhanahu wata'ala yana ba mu labari. Wayannan kafirai suna cewa ma sami'na bi hadha, ba mu taba jin irin wannan ba fi millatil akhirah, ko wato a cikin al'ummomin da suka wuce a baya. Ai millatu Isa, kaman wato al'umma Annabi Isa, mu ji irin wannan cewa a duk a tattara abu komai a kuma abin bauta guda ɗaya. Wannan ma sami'na fiha min ahliha wa humun nasara at-tasalis. Suka ce kawai mun dai ji wato su nasaran da ke cikinmu daga wato ma'abota, wato su daga cikin jama'an Annabi Isa, wato su ne ake cewa nasara. Mu dai mun ji suna cewa Allah uku ne. Amma kai Muhammad ka ce gaba ɗaya duk allolin ma gaba ɗaya za a bari, ba ma ukun ba, ko ɗaya ma ba za a, ko guda biyu ba za a yarda ba, sai dai ɗaya tak. In hara ai inna hadha tauhid, wannan tauhidi da ka zo da shi bai zamo ba illa ko illa tilaqu, wato bai zama ba face ai ƙarya ce ka kirkiro kawai, ai kazabun min, wato ƙarya ce daga gare shi. A unzila ko
عليه الذكر.
A unzila alaihi dhikru, yanzu a ce shi Muhammad da yake maraya, ba uwa ba uba, kuma a ce a rasa wanda za a aiko sai shi, za a saukar da wahayi sai a saukar a gare shi, wanda yake bai da wani abin nan, bai da wani gata. Haka ya yi wato shi a ce an bashi ya zo da wannan Alkur'ani min bainina, ina tsakaninmu, ga mu duk, ga mutanen Ɗaifa, ga mutanen ina ne duka dai, ga na Makan, ga na Madina, ga sunan, sai kuma duk a rasa wanda za a zaba sai Muhammadu shi kadai. Walaysa bi akbarna, ba shine babban mu ba, wala asharafana, kuma ba shine maɗaukaki a cikin mu ba. Ai lam yanzul alaihi, ba wani abin da aka sauka a gare shi, domin wayannan abubuwa da aka ambata shi ba shi da kuɗa a wurinsu, amma sai an sauka mashi. Qala ta'ala, sai Ubangiji mai girma da haka ya ce bal hum fi shakkin min zikri. Allah subhanahu wata'ala ya ce a'a, wato su dai suna cikin kokonto game da ambato, wato game da Alqur'ani kenan. Wahin ay alqur'ani haysa kallabu ja'i bihi, sun kasance suna cikin kokonto ta yadda suka karyata wanda ya zo da shi. Waye ya zo da shi? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bal lamma yazuqul azab, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lokacin da aka ɗanɗana musu azaba, to za su gane kuransu. Ai walau zaquhu la saddaqun nabi, da sun ɗanɗana azaba wanda aka yi tattali ga wanda ya kafurta tun daga nan duniya, ba an samu waɗansu an jarraba musu sun ɗanɗana, da sadaqun nabi, to da sun gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma tunda ba ɗanɗana musu komai ba, sai dai wani wato wani lokaci a ɗan ɗanɗana musu wani ɗan ɓangare, to wannan yasa wato ba su gaskata manzon Allah ba, har ma suke mamaki ya za a ce yana tsakaninsu a rasa wanda za a so kama wahayi sai shi. Walau zaquhu la sadaqun nabi fi ma ja'a bi, da sun ɗanɗana azaba ɗin, To da sun gaskata manzon Allah, tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, fi ma ja'a bihi, cikin abin da ya zo da shi. Wala yanfa'uhum tasdiqi hina izu, amma wato gaskata alqur'anin ba zai masu amfani ba a lahira lokacin da za su gaskata shi. A wannan lokaci gaskata ba za ta yi masu amfani ba. Summa sa'ala ta'ala, domin lokaci da wannan filin alkiyama wuri ne na amsar sakamako, ba na aiki ba. Aikin a nan ne ake yin shi. Idan aka kuskure ba a yi ba, to shi kenan, in aka je can ba magana aiki, sai dai sakamako kawai. Abinda mutum ya aikata shi zai samu sakamakon shi. Allah ya samu ga mai kyau. Shi ne ya ce sun masala ta'ala su'alu ta'ajjiban fi adami ijabatihim lana lima yarfa'uhum an al-ashya la'allaha hiya allati tasudduhum duna qabul al-haqq. Wato mala ya ce sannan wato Allah subhanahu wata'ala sai ya tambaye su su'ali, wato tambaya ta abin nan ta ban mamaki wajen rashin amsa kiran da suka yi wannan manzo sallallahu alaihi wasallam ya masu, wanda wannan da sun amsa kira din, wannan amsawa shi zai ɗaukaka su daga duk wani abin da suke tunani. La'alla hiya tasuddum ma ya ina yi wa yalla wannan wato girman kan ne kawai ya kange su suka ki karɓan gaskiya. Am indahum qala'in.
أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب.
Na'am.
أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce am indahum qala'in rahmat rabbika, ko a wurinsu akwai wani taskoki na rahamar Ubangijinka, wato akwai wani abin da wato aka ba su ko kuma yake a hannunsu, ba wanda zai same sai wanda su suka ba shi. Shine ya ce cewa am indahum qala'in rahmat rabbika, ko a wurinsu ne taskokin Ubangijinka yake, al-aziz wanda yake mabuwayi, al-wahhab wanda yake mai kyautawa. A wurinsu yake? Amsa, ba wurinsu yake, ba su da komai. Ay rahmatuhu liman yasha, wato Ubangiji yana saukar da rahamarsa ne ga wanda ya so, mina nubuwata, na annabtaka, wa gairaha, da wannan tama da abin da ya gani gurin wani, to Allah ne ya bashi. Wa yuduha man sha'u, Allah yana bayar da wato ita rahaman nan ga wanda ya so. Wala yuriduna an tuda li Muhammad walidha abau qubul haqq minhu. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce ko a wurin su ne taskokin rahamar Ubangijinka yake, alwahab wanda yake mai kyauta. Wannan yasa tunda wurin su yake, ba za su ba kowa ba sai wanda suka so. Har annabtakan ma ba za a ba kowa ba, wa gairar da wani annabtaka din duka ba wanda za a ba sai wanda suke so a ba shi kenan. Dan haka sai a ba wanda suka so. Kuma wala yuriduna an tuda li Muhammad, dan haka ba sa nufin a ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa zalika abu qubul haq, dan haka ne suka ki karɓan gaskiya minhu, daga gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan tambaya ce ta zargi. Am lahum mulku samawati wal ard, ko a gare su ne mulkin samai da ƙasa yake, kuma bai nahuma, da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, a wurin su yake? Amsa, ba wurin su yake ba, su da komai.
Yanzu a mu zalika in sun yi rai wannan, sun yi ƙarya, sun ce nasu ne, to shikenan. Fal menene?
Yartaqu fil asbab.
Fal yartaqu fil asbab. Allah ya ce to shikenan, su taka su hau sama, su sa tsari su hau sama, su yanke duk wani wato duk wani abin rahama da yake towa, wanda yake zuwa gurin manzo sallallahu alaihi wasallam da wahayi da wani da sauransu, su je duk su yanke wahayin ya daina zuwa. Al-mawsulatun ila sama, wato wanda yake sadarwa, su nemi tsani su taka wanda zai kai su zuwa sama. Fa ya atu bil wahyi, su ma su zo da wahayin. Fa yahusu bihi man sha'u, su je su ba duk wanda suke so. Shi kuma Muhammad su riƙe nashi mu gani, za su iya ba za su iya ba. Wa amma to shi kenan sai ce jundun ko? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce jundun, ai hum jundun haƙi, wato su runduna ce wulaƙantacciya. Hunalika a nan ai fi takdhibihim laka, ƙareta da suke maka, wato su ne maƙareta, su runduna ce mahzumuna wanda ake rusa ta. Min al-ahzab, wato daga cikin wato kungiyoyi, ay la quwwatan lijundin ijtama'at a'ba'uhu min an taqa'a ikhtilafatin fi aqaidihim. Mana ya ce wato su ƙungiyar tasu ma ba ta da wani ƙarfi, ba ta da wani ƙarfi, kawai sun haɗa ne, kuma haɗuwar da suka yi akan ƙarya shi yasa babu ƙarfi tare da su. Shi da Allah subhanahu wata'ala ya ce kazzabar qablahum.
كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد.
Na'am.
وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة. أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب.
Na'am. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce kazzabar qablahum qaumun nuh. So Qurayshawa da sauran makamantansu da suke ƙaryata kaya Muhammad, ai gabanin su ma wato mutanen Annabi Nuhu su ma shi ma sun ƙaryata shi. Kai da zamowanka a gida har zuwa bayan zamowanka manzo, annabi manzo, zuwa gaba ɗaya shekara 63 kai. Kaga gaba ɗaya wato bayan ya zama manzo ɗin shekara 23 kawai. To ga wannan aka ce yayi haƙuri, yayi haƙuri. Ga Annabi Nuhu shi shekararsa 50,000, ya shekara 40 yana annabi, ba aiko mashi da manzanci ba. To bayan wannan da aka aiko mashi da manzanci, sai da ya shekara 950 yana wa'azi, suna ta mai izgili iri daban-daban. Allah gwani mai aikata abin da ya so a lokacin da ya so, ya hana abin da ya so a lokacin da ya so. Annabi Nuhu shekara 950 ya yana wa'azi. In an haɗa 950 ga 40 nawa kenan? Dubu ba goma ko? To bayan kuma Allah ya halakar da duniya da abin da ke ciki, abin da ya rage kawai sai waɗanda suke cikin jirgin Annabi Nuhu. To bayan lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce sama ta riƙe ruwanta, ƙasa ma ta riƙe, aka wayi gari ko'ina ya abin da ya kafe. To bayan nan Annabi Nuhu kuma ya shekara 60 tare da wayannan wayanda ya tsira da su a cikin jirgin.
In an haɗa nawa kenan? Shekara 1050. To ga wanda ya shekara 1050, kaga wanda ya shekara 63, ai sai ya shafa ma kanshi ruwa ko? Shi lallai wancan fa ya fi ni haƙuri, ko ya fi ni dauriya, ko ya fi ni shan azaba. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kazzaba qablahum qaumun Nuh. Wato gabanin mutanenka ya Muhammad, Qurayshawa da abin da sauransu. To gabaninsu ma kafin su yi maka wannan abin da suka yi din, mutanen Annabi Nuhu sun karyata shi. Sun karyata shi. Wa Adin, ba mutanen Annabi Nuhu kadai ba, haka nan Adawa su ma mutanen abin nan sun karyata annabinsu. Wa Fir'aun, haka nan kuma shi ma Fir'auna shi ma ya karyata manzon da aka turo mashi, ko in ce manzanni Annabi Musa da Harun. Lumani
Zul Autad.
Zu autat, wato Fir'auna ma abocin turaku. Shi saboda tsananin iya tsiya da ƙwarewa wajen azabtar da mutane, ana sauƙi. Shi kawai in aka kawo mutum sai a zo a shimfiɗar da shi. Ga turke ɗaya nan, ga turke ɗaya nan, ga ɗaya nan, ga ɗaya nan. Turaku huɗu a ɗaure hannuwa, turaku biyu kowane hannu a ɗaure shi. Ƙafafu ita ma kowace ƙafa a ɗaure ta a nata turken. A sa mutum ya kalli rana, yana kallon sama. Sai ya ce, wato addinin da Annabi Musa ya zo da shi ba gaskiya ba ne. Allah sauƙaƙe. Kazzaba qablahum qaumun Nuh wa Adin, da Adawa, wa Fir'aun, da Fir'aun shi ma zu autat, ma abocin turaku. Kana yataddu li kulli man yaghdabu alai arba'ata autad. Wato shi Fir'auna yana yi ma duk wanda yake fushi da shi, sai ya sa a yi wasu turaku guda huɗu, ya shiddu alaiha, a ɗaure shi akan a jikin wannan turakun, biyadaihi wa rijlaihi, da ƙafafunsa biyu da hannuwansa biyu. Wa yu'adhibu bihi, a ta mishi azaba. Wa samudan, sannan da samudawa, kamar ana cewa ya Muhammad, ka ji fa, ka ji yadda abin da ya faru a bayanka. Wani ne? Ba shi kake ne? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa samuda wa qaumu Lut. Bayan Adawa da Fir'auna, sannan akwai Samudawa, wa qaumu Lut, da kuma mutanen Lut, wa ashabul aika, da ma'abota rijiya. Agibatu wa huwa qaumu Shu'aib, su ne mutanen Annabi Shu'aib, tsira da aminci Allah sabbata a gare shi. Ulaika al-ahzab, Allah ya ce waɗannan ƙungiyoyi, ayi a tawa'if, wato na kashi kashi, in kullum ko min al-ahzab al-madhkuratu illa kadzaba rusul. Allah, wato Allah ya ce ba wani daga cikin su na wayannan ƙungiyoyi wanda aka ambata, ba wata ƙungiya daga cikin su face wayanda suka karyata manzo. Kowannen su, da Fir'auna, da shi Fir'auna, da Samudawa, da Adawa, duk mutanen sun karyata manzanni. Da annahum idza kadzabu wahid minhum faqad kadzabu jami'ahum. Domin yadda al'amarin yake, idan mutum ya karyata annabi ɗaya daga cikin annabawa duka wanda Allah ya aiko, faqad kadzabu jami'a, ya karyata su duka kenan. La'anna da'awatuhum wahid, domin da'awarsu cewa a bauta ma Allah shi kadai, kar a haɗa shi da kowa, wato da'awa ce guda ɗaya, kowane annabi abin da yake cewa shi. Wa hiya da'watu tauhid, wato ita ce kira na tauhidi. Lil ma'budin, wato ga abin bauta, fi ibadatin, a cikin ibada. Wa tauhidin a shamila, wa tauhidu nizamu, wa tauhidin siyasata Siyasatul umma. Falamma kazzabuhum tafakkaku ولم يستقر لهم مقاما فهضموا فحق عقاب فهضموا فحق أي وجب العقاب. Wato Allah subhanahu wata'ala ya ce babu wani daga cikin wayannan annabawa da aka ba da labari face jama'ansu sun karyata su, kamar yadda ya gabata cewa in aka karyata manzo ɗaya, idan mutum ya karyata manzo ɗaya, to ya karyata dukan sauran. Don haka ba haka ika, saboda wannan sai suka cancanci hukuma su duka wayanda aka ambata din. Amma ya zannu
وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة إلا صيحة واحدة ما لها من فواق. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Na'am, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce, amma yanzu haulai, su waɗannan mutane da suka karyata manzanninsu, ba abin da suke saurare, ai haulai bi ma'ana amma yanzu haulai, waɗannan ba abin da suke saurare, ai qaumuka alqaumuka alkufar, wato mutanenka wanda suke kafirai, ba abin da suke saurare illa sayhatan wahida, suna ba abin da suke jira sai wato sai tsawa guda ɗaya waƙa wanda za ta auku a kansu, tahzimuhum, za ta rusa su, wuta zaba bi kullu quwwatihim, kuma idan an yi wannan tsawa za ta tafiyar da duk wani ƙarfinsu, wa fikirihim, da alfaharinsu, wata zaba hindal mahallu bi kulli ma jama'u, duk abin da suka tattara zai rushe, min maka'id, na ainihin makirce makirce, makamai da sauransu, duk za su rushe. Malaha min fawaq, kuma bayan sun rushe ba su da halin dawa kuma, ai arruju, wato ba su ikon dawowa, ai ta'ati alaihim la mahalata, kuma wannan azaba da ake musu gargaɗi ba makawa za ta zo. Wa hiya isharatu lana fa yasibahum fi Badar, wa huwa min al-ikhbar bil ghaib لأن السورة مكية. Mana ya ce ba za su dawo ba, kuma lallai abin da ake gaya musu zai zo musu ba makawa. Shi wato wannan ishara ce ga abin da zai same su, wato ga abin da zai same su, wato wanda ya same su kenan fi Badar, a cikin yaƙin Badar. Wato kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi musu wani abu, abin kuma ya zo ya tabbata bayan daga baya. Wa huwa min al-akbar bil ghaibi, wannan yana daga cikin wato rayuwa, wato abin nan ba da labari da abin da yake ɓoye, saboda ita suran a Maka aka saukar da ita. To wannan yaƙi ko na Badar bai auku ba sai bayan an koma Madina an yi hijira. Wa qalu istihza'an bi wuqu'il azab, wato suna faɗi dan yin izgili da cewa azaba za ta sauka, wa inkaran libas, da kuma cewa ai babu wani tashin alkiyama, daga duniya sai Kaduna. Allazi huwa mahurin risala, wato wanda yake tashin alkiyama ɗin nan da aka ambata yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke tabbatar da manzanci, abin da manzon Allah ya ba da labari ya tabbata, wa da'awatan, da kuma kira da yake yi. Wato wa qalu, suka ce, rabbana, ya Ubangijinmu, Ajillana kiɗana ko a gaggauta kawo mana namu kasan na azaba, ai nasibuna, a gaggauta kawo mana namu kasan min al'azaba, na azaba al'an yanzu. An yi magana a ce za a yi azaba, an yi magana to a kawo mana mu namu rabon yanzu. Haka suke faɗi. Ji wannan izgil wanda ya gaya ma annabin Allah wannan, ai ka san kafircin nashi ya kai kafirci. Qabala yawmul hisab, mu a kawo mana azaban kafin ranar alkiyama din ta zo, ranar bincike din. Allazi yad'u maji'ahu Muhammad, abin da Muhammad yake cewa zai zo, to a zo da shi yanzu. Qala Allah ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce da su, asbir ya Muhammad, ya Muhammad ka yi haƙuri, salama ya ƙuluna akan abin da suke faɗi maka mina da na suka wal istihza'i da izgili, li yasudduka amma kallafaka bihi min tabaligi risala. Ba ko bai za suke wannan ba, wato suna yi ne dan su muka wulakanci, su kange ka akan abin da ya wajaba akan ka na isar da manzanci wanda Allah ya aiko ka da shi. Wa tauhidul aqida, da kuma tauhidin a wato aqida, wal ma'bud, da abin da wanda ake bauta ma, wajen kalimatin nas, da kuma ƙoƙarin haɗa kalmar mutane ala nizamin wahid, akan tsari guda, wa siyasatin abin rashidatin, da kuma wato shugabanci na shiryawa, rashidatin abin adila, wanda za ta kai zuwa ga adalci, to da hukukun li ashabiha, wanda shugabanci wanda za a ba kowanne mai haƙƙi akan haƙƙin shi, za a ba shi haƙƙin shi. Wa tarhamu du'afa, kuma a kawo shugabanci wato wanda yake zai tausaya ma masu rauni. Wa tadullu alal mu'minina khairatu dunya wal akhirah, kuma wato wannan zai kai ga mu'minai su samu alkhairan duniya da kuma na lahira. Kuma zakara ta'ala amsala min nizamin ilahi, wato sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ambaci misali na tsarin wato na Allah wanda ya kawo, allazi ta'ati bihi aqidatu sahiha, wanda aqida mai kyau take zuwa da shi, min tauhid na kadaita Allah. Wa qala, ya ce wa menene? Wa azkur
واذكر عبدنا
wa zakur abdana ko Dauda tilai ko. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Muhammad, ka ambaci bawan Annabi Dauda, mabocin ƙarfi. Zalai ay alquwa fil ibada, wato shi yana da ƙarfin, wato yana da ƙarfi wajen ibada. Kana yasumu yawman wa yafdur yawman, ya kasance in yi azumi yau, gobe sai ya sha ruwa, jibi ya azumi, gata ya sha ruwa, shi kullum haka yake. Annabi Dauda alaihi salatu wassalam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa mafificin azumi bayan na farilla wato shine azumin Annabi Dauda. Wa yaqumu nisful layl, yana tsayuwa rabin dare yana nafila. Wa yanamu sulusahu, sannan kuma ya dan kwanta ɗaya bisa ukun dare. Kaga wato idan yayi awa 6 kuma sai ya zo ya dan kwanta awa 4, ne awa 4 kuma ya tashi, to kuma sai ya ƙara kuma nafilolin kamar yadda yake dai a rubuta a hadisi. Wa yanamu sulusahu wa yaqumu sulusahu, ya sake miƙewa ya tsaya ɗaya bisa shidan daren kuma. Innahu awwab, lalle shi Annabi Dauda ya kasance mai mai da komai ne ila mardatullah, zuwa wato zuwa ga neman yarda Allah. Ai rajan mai komawa ne ila mardatullah, zuwa neman yarda Allah ta'ala maɗaukaki. Lokaci to za mu tashi aya ta 18 ko? Wannan ɗarin ƙasa alama saboda mantuwa. To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya amsa mana kyawun ayyukanmu, ya gafarta mana kurakuranmu, Ya shirye da mu, ya shirye mana zuri'a mu bisa hanyar su madaidaiciya. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala alkhairan da ke cikin wannan wata Allah ya datar da mu da shi. Duk abin da zai ɓata mana ibadar mu Allah ya kare mu daga gare shi, komai yawan shi komai daɗin sa. Allah ya taimaki musulunci da musulmi, ya karya kafirci da kafirai. Muna nan dai muna ta ci gaba da addu'a halin da muke ciki a wannan ƙasa, Allah kai mana taimako da taimakonka. Allah ka yaye mana halin da muke ciki. Wannan irin abubuwa da ake yi, kaga ana dukan mutum da waya yana kuka, ana ƙara dukan shi a cikin wannan wata fa. Allah ya sauƙaƙe. Wannan bala'i ya kai bala'i, Allah ya mana maganinsa, Allah shi yaye mana shi, Allah shi yaye mana shi. Allah sun kai wala addu'a.
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin.